Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban yi son yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu gabatar muku da tsokacin babban malami imamin da'awa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi game da mawuyancin halin da talakawa ke ciki a Najeriya. Yayin da malam yake jawabi, ya alakanta wannan mawuyancin hali da ƙasa ta tsinci kanta da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, cewa shine ya fara jefa Najeriya a cikin bala'i. Shi kuwa sabon shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gaji waɗannan ayyuka ne na Buhari, kuma ya ce zai ɗora inda ya tsaya, kamar da shi Buharin ya yi alwashi kuma Tinubun ya ɗora inda ya tsaya. Don haka duk abin da ake girba yanzu abin da Buhari shuka ne, a cewar Dr. Idris, al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, tare da tsokaci game da yadda talakawa yunwa ke ci gaba da jefa su cikin mawuyancin hali, wasunsu ma suke rasa rayukansu.
Satin da ya wuce kuma na daɗe ina faɗa, na ce halin da muke ciki a ƙasar nan, wanda ya haifar da shi, babban jagoran da ya haifar da shi ne tsohon shugaban ƙasa Buhari. Duk halin da ake ciki shi ne. Shi wannan da yake kayi Tinubu ɗorawa ya yi, kuma dama ya ce ɗorawa zai yi, kuma shi bai yi alƙawura ba, balle a ce ya saɓa alƙawuran da ya yi. Amma Buhari da yake neman mulki ya yi alƙawura bila adadin, ya zo bai cika ba, ya kuma kasa kasau, ya kasa kasau, duk abubuwa suka tsawwala. Aikin haji ya ninka, ya sake ya ninka a zamaninsa, kuɗin shinkafa, kuɗin masara, komai ya ninka, kuɗin kiwon lafiya, komai ya naira ta lalace, man fetur ya ninka, diesel ya ninka, komai dai gashi nan da abubuwa suka rikice. Saɓanin alƙawuran da ya yi dai kawo gyara, sai zanto ɓarna ma ya kawo maimakon gyaran. To sai ga wannan gwamnati abin da ta yi wanda ya kamata a yaba. Asan babi ne na adalci, in mutum ya yi abin yabo a yaba, in ya yi abin kirki a faɗa. Wannan yana cikin babi na adalci. To shine abu mai kyau da gwamnatin nan ta yi, wadda Buhari ma ya alƙawarinsa ma ya zo bai cika shi ba. Ya yi alƙawari a kamfensa, na ji ya wani alƙawari amma bai cika ba. Amma ga wannan gwamnatin ba ta yi alƙawari ba, ta zo ta yi shi. Shi ne menene? Ƙananan hukumomi kuɗaɗensu da ta ɗauki kes ɗin ta kai Supreme Court, kuma aka yi judgment ko kuma za a yi judgment a kai. Amma yi ko cewan kuɗin ƙananan hukumomi da yake zuwa daga Abuja, maimakon da yana shiga aljihun treasury na gwamnatocin jihohi, yanzu kai tsaye da abe ma local government kuɗinsu su yi aiki da su. To kun ga wannan abu ne na alheri. Kuma dama babban abin da ya da kawo talauci a ƙasar nan da rashin ayyuka da ba a yi a ƙananan hukumomi, da waɗanda suke wurin suke fita wasu wurare cirani suka dawo birane suka zauna. Wallahi kuɗin nan da gwamnatocin jihohi suke mamayewa ba a kaiwa local government, wallahi ya taimaka haka. To yanzu tun da aka ce za a tura kowace ƙaramar hukuma kuɗin ta kai tsaye ba tare da ya bi da ta wajen gwamnatin jiha ba, wallahi wannan abu ne na alheri. Buhari ya yi wannan alƙawari lokacin da yake kamfe, ya ce in ya ci zaɓe kowace local government ɗinta za a bata kuɗinta. Amma ya zo to abin da ya faɗa ƙarya ne, bai yi ba. Aka ci gaba da tura kuɗi wa jihohi na local government yana ƙarƙashin su, su kuma su wawuce da sunan joint account. Sai ka ga local government shekara 10, shekara 5 in ka je ba za ka ga canji ko da na gini ba. Iya abin da za su yi shine a yi kwangila ta ciwa-ciwa, a ɗan ba da, a ware wasu miliyoyi, a ba da wani wanda ake so ɗan siyasa a ce je sake fenti wa sakatariya. Abin da suke kenan, ko ba shi suke yi ba ne? Amma ka ga wani sabon gini ƙayatacce na ci gaban al'umma ba sa wannan. Wannan duk yawancin gaje Jihohin na haka abin da yake. Kuma aka kawo kuɗin, ciyaman shi dai zo, in aka turo kuɗin daga Abuja, shi zai sa hannu ya karɓi kuɗin, amma kuma dole sai dawo da kuɗin wa gwamnan jiha, shi a ɗauki ɗan tukuici a bashi. Haka suka dinga yi. Shi da kansa zai sa hannu ya karɓi kuɗin, amma kuma dole dawowa wa gwamnan jiha da kuɗin. Gwamnan jiha ya abin da ya ga dama da shi, da sunan joint account. Kai, wani ya ce mu a wata jihar ma, ciyaman ɗin gwamnan jiha zai tilasta masa shi zai ƙirƙiro wasu ayyuka na ƙarya, ya riƙa rubuta an kashe kaza a kaza, an kashe kaza a kaza, duk ƙarya ne. Don kawai in masu bincike sun zo, ba da audit sun zo su samu abin gani. Audit ɗin ma suka zo a sauke su a hotel, su ma a sallame su. Wanda yana cikin ciwaciwan da ake a ƙasar nan. To alhamdulillah, yanzu tunda an ce kuɗi zai fito direct daga Abuja zuwa ƙananan hukumomi, to alhamdulillah, wannan gyara ne da gwamnatin nan ta yi. Ya tacanci a menene a yaba mata. To amma sai dai kuma inda gizo yake saƙa ɗin shine yawancin gwamnatocin jihohi na jihohin nan ba sa zaɓe tsakani da Allah na ƙananan hukumomi. Yaransu suke sakawa ake arin gizon ƙuri'a su tura su. To kaga idan ya zanto gwamna da ya saka yaronsa a wata lokacin game a bashi chairman, to ko da an aiko da kuɗin direct, to yar gidan jiya da a sake, yar gidan jiya da a sake, zai karɓa dole ya dawo da shi. In bai dawo da shi ba, za a tumbuke shi a kawo wani. To kaga an yi ba a yi ba. Saboda haka nan akwai aiki akan gwamnatin tarayya, shine bayan an turo wa ƙananan hukumomi kuɗinsu, to dole ne zaɓe da da'ai na farko tukunna a gyara shi, ya zanto ba hukumar zaɓe ta jiha ita za ta shirya ba, domin hukumar zaɓe ta jiha tana a jihun gwamna ne. Sai za ka yi zaɓe na local government, sai ka ga dukkan jam'iyyar da gwamna yake goyon baya duk ita ce, ba wata jam'iyya wadda za ta samu ciyaman ko ɗaya. Yana nuna maka mai kenan, hukumar zaɓe ta jiha tana a jihun gwamna sai dai da ita. To ya kamata shi ma a mai da shi a ƙarƙashin INEC, hukumar zaɓe ta ƙasa, ta shirya zaɓe tsakani da Allah, a zaɓi ciyaman yadda yana da ‘yanci, ba lalle ya zanto bi ta zoizoi ba, sai abin da gwamnan jiha ya ce masa zai. A zaɓensa aka yi kamar yadda aka zaɓi gwamna, ya kashe kuɗinsa ya yi aiki makaran hukuma yadda ya dace. To dole sai an yi wannan. Amma dai aka bar cewa gwamna ya riƙa tura kantoma, to yaronsa zai tura, ko ba yaronsa ba ne? Yaronsa zai tura. Kaga da ci gaba da kashe mu raba, abin da ake so ya isa ma talaka ba zai isa ba. Saboda haka nan muna kira ga gwamnatin tarayya, bayan wannan abin da ta yi na alheri, to lalle ne a sa idanu su waye ake ana zaɓe a ƙananan hukumomi tsakani da Allah, yadda han aka turo da a tura musu kuɗin da su yi aiki ma ƙananan hukumomi, ba da a sake dawo wa gwamnatin jiha da shi ba, a bayar ta dama a ƙwace ta hagu. An fahimci wannan? Naga kana daga hannu, nake cewa ina sauraron ka dan ci gaba ne kanki zan kai ci.
Zaɓe daga wurin gwamnoni.
Eh, ƙwace zaɓe daga wajen gwamnoni, eh.
Kotun da ta ba da umarni a kan wannan ta ƙwace ma zaɓen daga
Oh, an ƙwace zaɓe ma daga wajen gwamnonin?
Na rushe a kantomomi a
An rusa kantomomi.
An haramta ma gwamna ya rushe kantomomi, a ya rushe su.
An haramta wa gwamna ya rushe me?
Rushe zababbu.
Ya rushe zababbu dai, amma kantoma kai zai yi rushe tun da shi ya nada. Wato kenan yanzu idan aka yi zaɓe, gwamna bai sai ya rushe ciyaman ko ya canja shi ba. Eh, wannan is fine, yayi kyau. Haka ne. Haka ne. Yayi kyau. Domin waɗanda suke wadaƙa da kuɗin 'yan Najeriya ba kamar gwamnoni su ne. Kuma duk musiban da ake ciki su ma suna da hannu a kai. Wannan subsidy na man fetur da aka cire, su a suka goyi baya 100% a cire, bayan Sunusi Lamido Sunusi, gwamnoni. Da aka cire, ana da kafin a cire, gwamnan jiha zaka ga an turo masa kuɗi bai wuce biliyan 3, biliyan 4 ba a wata daga Abuja.
Amma bayan cire wani, akwai gwamnan da ake tura masa biliyan 40, biliyan 30. To wannan ƙarin kuɗin da aka yi, me aka yi? Wa ya ga canji? Ma'aikata sun ga canji? 'Yan kasuwa sun ga canji? Malaman makaranta sun ga canji? Kaka ga cire subsidy su aka yi wa, ba wa talaka ba, su ne. Allah ya sauwaka. Daɗin abin za a je gurin Allah. Duk abin da ka yi, wallahi mala'iku sun rubuta. Ko magana ka faɗa balle aiki, wallahi za ka je ka yi lissafi gaban Allah. Akwai accountability, akwai hisabi. In nan duniya ba ka son hisabi, za ka samu hisabin Allah. Ka san na yi wani hisabi aka yi fushi da ni, to akwai hisabin wajen Allah. Eh, yana nan. Eh. Na'am malam, na ga kana daga hannu.
Abinda wannan ya faɗa gaskiya ne.
Eh.
Daman ƙaran shugaban ƙasa ya ƙara biyu ne.
Shugaban ƙasa ya ƙara biyu.
Yawa, da maganan kuɗi.
Da maganan kuɗi da maganan zaɓe. Kuma duk ya ci nasara a Supreme Court. To alhamdulillah. Ya yi kyau. Ya yi, muna goyon baya. Sai mu je topic na biyu. Topic na biyu da nake barin faro da maganan malamai ɗin nan. Kun sani na sha magana a nan nake cewa malamai su ne ruhi da fitila na al'umma da suke haska musu. Idan aka rufe bakin malamai, to maganar sharri kuma ya riga ƙofar sharri ta buɗu. Sarakuna kan an rufe bakinsu, ba su da cewa. Su ma sarakuna abin da ya sa aka rufe bakinsu abu biyu ne. Na ɗaya, tsoron rawaninsu. Na biyu, suna ƙarƙashin gwamnati ne, albashi ake biyan su. Wannan ya sa sarakunan ƙasar nan bakinsu a rufe yake. Ga abubuwa ana cutan talakawansu, ba su iya magana. In sun yi magana ma yaban gwamnati kawai suke yi. Ko kaga an samu matsala. Wanda ya rage malamai, abin da ya sa rage wa malamai ɗin ma, su ba ƙarƙashin gwamnati suke ba. Ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Kuma ba su da wani rawani wanda gwamnati ne ta naɗa officially wanda za a iya tuɓe shi. Yanzu ni na da wani rawani da wani ya naɗa mun? An da ka tuɓe tuɓe. Iyakanka dai ka kawo mun hari. In kuma ka kawo mun hari, Allah zai kare ni. Iyakanta ka kawo mun hari da 'yan sanda, to wallahi Allah zai kare ni. Kuma gare shi na dogara. Ba wani rawanin da na wani aka naɗa mun ko ana, ba na ɗauka, ba taɓa aikin gwamnati ba kuma ba zan yi ba. Ban taɓa ba. To nan maganar da muke yi, ya aka yi malamai idan lokacin kamfe ya zo na siyasa za su fito su yi magana a fili ƙarara, su kira zuwa ga talakawa bayan Allah su fito su yi zaɓe, har ma su nuna musu ga irin jam'iyyar da ya kamata su yi, ga ɗan takarar da ya kamata su yi. Wannan gaskiya nake faɗa ko ƙarya ne? To, lokacin da suka yi haka, alhamdulillah, talakawan ƙasar nan suna jin maganar malamai, suna sauraron su. Lokacin da darajarsu da ƙimarsu ba ta faɗi ba, amma ba malamai sun ɓarar. Kun san ɓarar wasu shine da aka yi zaɓen, abubuwa suka zo ba sa tafiya daidai a ƙasa. Talakawa suka shiga halin ƙaƙa-na-kayi na rashin tsaro, yunwa, talauci, komai ya lalace. To a wannan lokacin me ya kamata malamai su yi? Ba magana a ɓoye. Lokacin da za ka yi kamfe wa jam'iyya a ɓoye ka yi? Lokacin da ka kira talakawa a ɓoye ka yi? A fili ka yi. To yanzu ma sai ka fito fili ka nuna cewa gwamnati kin gaza, alƙawarin da aka yi ba a cika ba. Kun sa mun kira talakawa sun zaɓe ku, kun kuma musu alƙawura, yanzu ba ku cika ba, ya kamata ku cika. In ba ku cika ba, zaɓe na gaba za mu fito mu gaya wa talakawa kar su zaɓe ku. Sun yi haka? Kowane malami da irin wannan kamar aka yi magana sai ce, a muna yi ta ƙasa. A mu ba mu san kana yi ba. Mu ba mu san kana yi ba. Mu gani a ƙasa. An ce wadda ake dangana ta da Sheikh Rabi Al-Madkhali da yake Madina, wadda ni malami na ne, na yi karatu a wurinsa. Na san shi sarai, har gidansa muna zuwa a Madina lokacin ina can. Lokacin ƙungiyar ba ta yi ƙarfi ba. Lokacin da zo nake ƙalubalantar su, wasu da cikin suka fito a nan na Najeriya suna kare abun. To yanzu gashi abin da nake faɗa ya tabbata. Lokacin me nake faɗa? Nake cewa kuna inkarin mu cewa dan me muke inkari ma Gwamnati akan mimbari haji na Ahlus Sunna, ko ba ka suke faɗa ba? Kullum muka gwamnati yi ba daidai ba, muka yi inkari, ba fa nasiha ba. Akwai bambanci tsakanin nasiha da inkari. Nasiha shine in kai wani kuskure, ni na sani ni kadai, shine in kira ka gefe in maka nasiha. To a lokacin da nake bayani sai nake cewa idan kuka ce ya saba manhajin Ahlus Sunna, nace to aje a haka min babu taslimi dan aji daɗin tattaunawa, for discussion. Haka ne da muka ce to irin wannan zaɓe da ake yi, karuwa ta yi, ɗan daudu ya yi, ɓarawo ya yi, mace ta yi, namiji ya yi, kowa ma na ƙasa ya yi, ya zaɓi shugaban ƙasa. Haka a manhajin Ahlus Sunna haka yake? A tsarin kalifofi haka yake? To me yasa ba ku yi inkarin wannan ba? Kuka bari ake, me yasa? Me yasa? Ba amsa. Oh, shi wannan ba a magana kai? Shi ba a magana kai? Wai shi ba a magana kai a ce ya saba manhajin Ahlus Sunna? A ce demokradiyyar ma kanta ta saba ma manhajin Ahlus Sunna, shi ba magana kai? Demokradiyyar kanta ba musulunci ba ne, tsari ne ma na in dai kun ce ba za a yi inkari wa shugabanni akan mimbari ba saboda ya saba, to ya kamata ku ci a daina wannan zaɓen, shi ma ya saba. Demokradiyyar zanto babu ita, a koma tsarin musuluncin. Ba shi kenan ba? Ai haka muke so mu a koma tsarin musuluncin, a koma tsarin musuluncin. Har nake cewa ita wannan demokradiyyar romanta ma romanta shine opposition. Idan mai takara ya yi alkawari bai cika ba, ku fito ku kalubalance shi constitutionally. Haka ne ko ba haka ba ne? In yayi ba daidai ba, ku kalubalance shi a dokan ƙasa. To ku sai kuka mai da abun na addini, kuka ce bai kamata a inkari ba. 'Yan jarida za su yi, 'yan siyasa za su yi wa junansu, gwamnoni za su yi wa junansu, gwamnati za su yi wa shugaban ƙasa masu masa inkari akan wani system ko policy ba su yarda da shi ba. Amma sai kuka haramta wa malamai. 'Yan jarida za su yi, 'yan siyasa su gidan rediyo su yi inkari wa gwamnati, su mata kaca-kaca, amma kuka ce malami kar ya yi, ya saba manhajin Ahlus Sunna. Ko ba ka suka yi ba ne? 'Yan madakhila. To yanzu abin da yake faruwa a kwanan nan, wallahi na gani ba ɗaya ba biyu ba, masu ƙoƙarin yin zanga-zanga a ƙasa cewa suke yi, malamai ku munafukai ne, malamai ku maciya amana ne, kun kira mu mu zo mu zaɓi wadda kuka ga shine daidai a wurinku, muka amsa muka zaɓa, yanzu muna cikin yunwa, muna cikin talauci, kuɗin makarantar yaranmu ya gagare mu, kuɗin mai ma ya gagare mu, zumunci ya gagare mu, kun ja baki kun yi shiru, bayan kun ya ja baki kun yi shiru, za mu yi zanga-zanga ma kun zo kun ce haramun ne, ku wani irin munafukai ne. To yanzu abin da ake gaya malamai kenan, ko ba shi ake gaya malamai ba? To wallahi dama abin da nake jin tsoro kenan kar ya faru. Wannan nake jin tsoro, kada darajar malamai ta zube ta kai ma talakawan ƙasa ne suke fito na fito da su ayyuhan nasu, har ta kai ma suka faɗi magana ta zanto ba ƙima. To yanzu an fara zuwa gurin, ku shiga ku hau social media ku gani, kuna gani ko ba ku gani ko? To magana ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. To wala abin da muke jin tsoro kenan. Har hotunan su ana sakawa ana zagi, ni kan na gani ai an tuturo mini. A sa hoton malami ana zagin sa, ana ce masa munafiki. Ka kira mu mu yi kaza mu yi kaza, amma yanzu mun shiga halin kakar kai kai gom. Da mu ne fito mu nemi haƙƙin mu, ka ce haramun ne, haramun ne a gidan uwar aka suka faɗa. Kun gane ko mu gane ba ne? To abin da muke jin tsoro kenan. Yawa, na'am, eh alaikum assalam.
Yanzu malam, a wannan maganar da kake yi, an kai matsayin yanzu suna bayan al'umma suna maganar duk wani malami da ya hau
Eh, an kai matsayin da yanzu al'umma suna magana cewa duk wani malami da ya hau mimbari ya ce zai hana su za da fita, za su rikito da shi.
zai hana
Naji suka ce za su rikito da shi akan mimbarin, kuma wallahi da su yi haka, wallahi da su yi. Ah, to mutane sun je bongo, ka tashi baka ci ba, da rana baka ci ba, da daddare baka ci ba, in ka je ka samu dan kuɗin ma, saboda naira ta zama valueless, ba ta daraja, in da ka sai abu guda uku ka sai ɗaya ya ƙare.
In ka samu kuɗin kana so ka sai abu 10, ka sai uku ya ƙare. Baka gama da damuwan ta safe ba, ga ta rana. Baka gama da ta rana ba, ga ta dare. Baka gama ta dare ba, kana jin na safe. Ku tambayi masu gida halin da suke ciki nan yanzu. In ya ci da daddare na tunanin na safe matarsa za ta tambaye shi, ya ce babu ko ce yaya. In ya ba da na safe na tunanin na rana da a ce babu, har babun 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 ta yi yawa, ya faɗe ta, ya faɗe ta, ya magaji. Har matan suna uzuri sun zo ba su aure yana mutuwa. Kuma zinace zinace yana ƙaruwa sakamakon mata suna neman abin da su ci da 'ya'yansu. To ina za mu je da wannan?